Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma ya gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Yau, kamar yadda kun ka sani, ina tare da Alhaji Hali Custom Sakkwato, a ɗaya daga cikin manya-manyan supporters ɗin Jamus na ƙasa baki ɗai. Alhaji Hali, ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu turo mana da tambayoyi da masu yi mana addu'a ta fatan alkhairi da masu ƙalubale har da masu suka ma, muna maraba da su cikin wannan shiri.
Gaskiya ne.
Don sai da su sannan muke ci gaba.
Ƙwarai.
To, Alhaji Hali Custom, an ka ce komi nisan dare gari zai waye.
Gaskiya na.
Gari ya waye.
Yawa.
Ka dai gane magana da nake, ba sai na yi fassara ba ko in fassara?
Kuma komi nisan gari akwai na gaba ne.
Eh, kuma ni komi nisan jiwa.
Komi nisan jiwa ƙasa ta yi.
Kwarai da gaske, ta faɗo ita ma jiwar.
Jiwa ta faɗo.
To.
Kuma akwai gari na gaba ne.
To.
Kuma gari ya waye.
To, alhamdulillah.
Kuma kai ma ka gani.
Jiya 27 ga watan tara shekara ta 2025 ita ce ranar da an kai ta jira domin maimaita dambe na cin mota mai girma gwamnan Sokoto mai gidanka, Alhaji Dr. Ahmad Aliyu FCNA, A wanda Allah ya ba Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ko kuma Ogan Ɓoye sa'a ya buge Shagon Kosilaye.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kafin wannan damben kun yi hata hasashe, kun yi taɓaɓatu, masu cika baki sun cika, masu yin isgili ma sun yi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ga damben nan na jiya, abinda ka yi hasashe ya zo daidai?
Ya zo. Ya zo, kai ma ka gani.
Eh, don kada
Kai ma ka gani. Ai kai kuma kanka alƙalin kanka haki.
Gaskiya ne, hasashen nan naka yadda ka yi shi haka ya zo.
Kuma ai tun farko wata 7 kenan yanzu kila ma da fara damben.
Eh, wata 7 insha Allah.
Kakkamance ka zo ka samu ni kai hira da ni.
Na same ka gida.
Kace Hali za a yi damben mota Sakkwato. Amma cikin sharhin da ɗumumuwanka kace Hali baka gudun tarihi ya maimaita kai nai.
Kwarai da gaske.
Ni ce ma tarihi bai maimaita kai ne, amma da yadda Allah. To alhamdulillah, tarihi bai maimaita kai ne ba.
To.
Kuma ka tambaye ni Hali wa adda cin mota. Tun Kwarai Alasan.
kafin a fara. da gaske.
Shi ne ka kyakkyawar zaton cin mota. Kuma dama na faɗi ko da na faɗi Allah haka na ya riga ya tsara.
Gaskiya ne.
Ya tsara Alasan zai cin mota. Kaga Allah ya biya min wa buƙata.
Ka yi magana ta wata magana ta tauhidi, ka ce idan ma Alasan bai samu ba, cikin lamarin Allah duk abin da ya babu kuskure.
Idan ma Alasan ya faɗi, Allah ya min komi.
Kuma ka ɗauka,
Kuma ina godiya gare shi.
Kenan Najeriya dai kwai hasashe bayan ka yake.
To sai ya dai ta Sokoto na aka ɗauka ta tsari.
An ce za a yi turmi shidda, idan dambe bai yi kisa ba za a yi layi. Ƙila ma in tabbaci ma za a yi yes or no.
Ƙwarai.
Cikin ukun nan, cikin biyun nan, ko kuma cikin ukun nan, wani ka hisa ya faru bisa ga tsakani da Allah lokacin da an kawara wasan nan? Layi, point ko yes or no ko kisa kasare?
Wallahi ni kisa da ɗaya ni tabi ni ban ko tabi da tsallake tsallake ba wallahi. Wallahi ni kisa.
Mi ba ka ƙwarin gwiwa?
To tun fara dambe. Don ban ko ban cewa Alasan, sai dai in ce mun hito. Mun hito confidence with confidence. Kuma duk wanda ya zo kallon dambe jiya, da masoyin Gurumada, da masoyin Kudu, wallahi kai ka san jiki ne mace yake.
Inna lillahi wa inna
Saboda tun taka dambe, wallahi kai kaga abin da aka yi. Kuma duk wanda a ɗan kallon dambe, in dai ya sa abin da a dambe, shi ya gani ma ido ne abin da aka yi.
Na gani.
Saboda wallahi ko da Kwasila ya hito, wallahi an faɗa mai babu makawa ya faɗuwa zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi tsorace ya hito dambe, ba ra'ayina na nika faɗi ba, yan supporter waɗanda sun kai kallo ku yi mai alƙalanci.
Gaskiya ne.
Kasale ya hito dambe, kuma damben da an kai wancan sati wanda ya wuce, wallahi ni na ma ji daɗi don so min taɓina. Ashe wallahi je za a dambe.
Ashe jiya za a yin dambe.
Don na rance da Allah, duk wanda ya zo dambe ya san Marbi zai shiga damben ga tun su ɗan sai na dambe, tubalan bakoshi, su Garba Takala haya, su Reza Gumza. Kai Marbin ka da kaga irin damben da an kai jiya da Allah san da Kusila yi.
Gaskiya ban na daɗe ni kaina, gaskiya na daɗe ban gani ba.
Ko da duk wanda zai fassara ɗumin ganau, sai dai kila don ɗumin bai mai daɗi ba shi sa ra'ayi.
Amma a ce an yi dambe wanda ya burge mutane. Kwamishina kana gani wanda na wasanni na jiha har tsalle ya miƙe tsaye.
Inna lillahi. Wai dan ɓangaren Alhassan ne ga tunaninka?
A'a. Ai, su kai ko.
Akan dai an burge shi.
Wa maku su kai.
Uwa mako ya kai.
Wa maku ya kai.
To.
Wa maku su kai.
To, ya shiga wannan layi.
Su ɗan wa maku na.
Alhaji Hali, a hasashen ka cewa turmin harko ko na biyu za a dambe zai kisa, ga wancan hira da mun kai ta ƙarshe, in ban mance ba. Ka ce ba ka sa ran a yi daɗewa irin wadda an kai wannan. Da aka ga an ɗauko gargare, an yi na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku. Ranka bai fara ya raya maka cewa damben nan sai ya kai turmi shiddan nan bakila sai an ja layi?
Na rance da Allah, Aminu, na san damben gajiya cikin yadda Allah sai ya faɗo jiya. Saboda da wuya a yi abu yau, a yi gobe, jibi shi kasa karewa.
Insha Allah.
Abin zai yi wuya. Sannan mota an ka ce mai kuɗi naira wajen miliyan 9. Kowa so ya kai, amma dai ka sani cikin so to mu ka so da gaske.
Gaskiya ne.
Mu mun ka gwada mu da gaske, mota muka so da gaske, ita muka so.
Mina na kun kai wanda ko ya nuna cewa ku kun kan hisu son ku ci motar?
Roƙon Allah.
Kun hisu roƙon Allah?
Wallahi mun hisu. Ina da yaƙina haka wallahi. Ba ni so in yi wani ɗumi a ce na sa wani rashin ɗa'a ciki. To amma roƙon Allah da ne ce ma mu mun yi roƙon Allah. Alhaji Aminu, in an kasa Sakkwato na faɗa ma 100, kashi 90 ba su da buƙatar Alasan da mota. Amma kakkamance akwai mutane na kirki ɓoye waɗanda suna nan ɓoye suna wa Alasan fatan mota, kuma Allah bai watsi da addu'a su, karɓar addu'o'insu ya kai, da waɗanda a bayyane da waɗanda a ɓoye, duk Alasan aka wa addu'a.
Akan wanga magana da kai, Akwai wani mutum ɗan Sakkwato mazauni Abuja ne, ya ce wai wancan ma karon kaya irin wannan magana cewa Sakkwatawa ba su bayan shagon Kosilaye.
akan wanga abin da. A ba mu ba.
Eh, Alasan. Amma da aka zo an ka gabatar da shi wancan, yana magana tun wancan wasa, ihun da an kai da taɓi ya wanda aka yi mashagon Kosilaye. Amma duk da haka nan wai yana ganin ka ci huskar Sakkwatawa in ka ce ba su son shagon ba su son Alasan.
Shin yoshi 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 an kawo Alasan kuwa da taɓi?
Lokacin da an ka gabatar da shi an ka ce- Eh, final.
Final. Wanda an kai cikin stadium? A'a, ai ko kuɗi wurin ba da kuɗi ba a ba Alasan ba. Ai, kowa na gani.
Ok, sun ba shagon Kosilaye kuɗi.
Ai Alasan tsayi ne, ai ba a ba Alasan kuɗi ba sai da baya. Ai kuma kowa ya gani wanga amma akwai bidiyo. Kuma duk wanda ya hito, duk wanda a wata ciya jihar ga, ai ya hito. Kuma daidai na, ni ban ga sun yi rashin yin da'a ba. Daidai na kowa ya kare ya mai gida ne ko abin da ya so, ni ban ga kure ba. Amma kuma ana barin kowa shi ko da ra'ayi ne.
Gaskiya ne.
Don hakan ga don an yi kara an wa Kusila ya kara, su daidai na abin da sun kai. Mu kuma daidai na mu yi wa Alasan kara, mu gwada muna so ne. Don haka kowa abin da ya yi mai daidai na zaɓa.
Gaskiya ne. Wani tun daga salon dambe in an ka shigo takun kowa yakan baka ɗan ilimin cewa kila abu kaza na iya faruwa ga damben nan. Jiya mi ka gani ga Alasan wanda ya nuna maka cewa gajiyan nan kila wani takun dambe ya canza ko wani abu makamancin wanda ya ƙara baka confidence? Mina na yayi wanda kai ya baka?
Wato Alhaji Aminu, na sha faɗa ma in muna hira, ba ƙaramin zarumin ɗan dambe ka iya dambe da Alasan ba, saboda akwai hikimomi sun kai ƙwara shi da cikin dambe. Wato bai jiran ɗan dambe ya kawo ma bugu na ɗai. Komi yawan ka da girman ka da zaron ka, Alasan bai jin tsoron kai ma hannu.
Gaskiya ne.
Ka ji abu na biyu. Sannan duk wanda ka samu Alasan kana ganin ka buga ya mabuga, doki bugun ka shi kai. Sannan ya iya dambe, ko ba ka so ne sai ka faɗi ya iya dambe. Wato ina so mutane su ɗauki hukunci, Allah ya riga ya yi wanga hukunci. In lokaci in an ka ce lokaci, to sai an wa lokaci uzuri.
Gaskiya ne.
Ba hana abin da Allah shirya baya ba, kuma ko baya ɗin Allah ya sa ta to da kyau.
Gaskiya ne.
To amma dai ni wanga lokaci ni wallahi ko su shago za a tasowa su dawo duniya ban gudu a ba su wuri da Allah san ka sani. Ka sani Aminu, wallahi.
Shagon Bakura.
Ba ko ku nan mi don Allah.
Ya dawo baka shakka ta da Alasan.
To a to hili.
Ba ka ganin kamar ga magana rage darajar shago ta haka yi hali?
Allah tsaka ji an wuce lokaci ne.
Gaskiya ne.
An wuce wannan abin da sun kai don Allah. Yanzu nan dambe ya koma zaruntaka ta aka gwadi tsintsa da ƙarfi da iyawa.
Gaskiya ne.
Kuma suna Allah haɗa ma Allah sau ɗan ganin nasibi duk shina da su.
Gaskiya ne.
Kuma kai kanka da ka jarida babu ruwanka da dambe in ishe ka. Kai kanka wallahi ka san an dambe 10 da Allah sai aka taso cikin takwas, ka san takwas shi adda nasarar su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ni wallahi ba ni tsoron kowane ɗan dambe ya kama shi dambe don na san Allah ka yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Akwai wasu abubuwa da sun ka faru cikin hilin nan. Duk da kayi wannan magana ka ce a ba dun da ki haɗi ba wancan dambe shagon ko silaye da tun turmin farko an barar da shi.
To A'a, an san iwa a dobule an kai mai.
Jiya an sa?
Amma addu'a ta kare ta. Na ce ma addu'a.
Ki haɗi haka kala biyu ka sace.
Jiya an sa bayan waccan. Na rance da Allah ko jiya ina da tobashi. Shi an mallamin nama mahota. Ya ce wallahi hali ko jiya sai da kwasila ya zo an kai mai wanka da kashi. Na rance da girman Allah bai mai kazahi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanka da kashi.
Tallahi billahi mallamin nama na Siraju S Power. Ya ce wallahi hali ko jiya sai da kwasila ya zo an kai mai wanka da kashi. Ashe wallahi kashin bisa ce na an kai mai wanka da shi, kashin gaskiya na nan ta ga jiki ne.
Wai kashin da ya sha cikin hili ya yi kashin da an kai mai wanka da shi yawa.
Kai wallahi ka san lahiya gare sai bayan kwana 90.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai wallahi ka sani. Kai dibo Allah ai inda ka san dambe ya kai bala'i. Yan jamu yan guruma da kudu ka cewa kaza kaza ubanka. Dan neman sauran banza. Ya tsaye bugu ne ɗaya kai. Su ba su sa abin da shi ya sa abin da annan su ba su sa abin da gaji ba. Tun da wallahi an wa awazu ne wallahi kamar wanda ka san mallan nan mutum ya kwan. Duk an ne mai awazu ba ya ɗauko hannu nai.
Gaskiya ne.
Wanga na Na an riga an kulle ma a wanzu.
Karin ya ba amfani.
Sai ni ji wani ɗan kudu haɗe ya kulle mai a wanzu. Ya kulle mai a wanzu. Hannu ne bai tashi an kulle mai a wanzu.
Gaskiya ne.
Allah san Allah ya mai wani bugu a wanzu na rance da Allah na Allah a wanzu ta takari. Ka ji gom.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko wallahi ni hannan da nake zaune. Ni wallahi ɗaya na sa abin da kan shi. Sai wallahi na haso in ya bugai ga hili ba ta kare ta hita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka sani. Ni babu ruwana da Aminu wannan abin na waɗa ma. Shekara ta 40 ga harka ta dambe, ni yanzu ina harin shekara 50 kila ba ɗai. Duk na ɓata ƙunciya ta wurin harkar wasannin dambe. Kuma ba wai ina alfahari ba. Mai shekaru na yanzu. Babu wani mutum mai iya kawo labarin da naka iya kawo na dambe.
Gaskiya
Saboda Allah ya yi min ni'ima ga memory ba na alfahari ba.
Eh, baka da mantuwa.
Kyauta ta ta Allah.
Gaskiya ne.
Ban mance ba.
Ka zama kamar gamban mai waƙa barayi.
Sannan saboda Allah Aminu, saboda Allah.
Ka ƙi ga ɗari ga Haka.
Duk ƙunciya ta ta ɓata misali ga harkoki na dambe. In taho rana guda a ce wai ana 'yar gida. 'Yar gidanwa. Ni wallahi damben ga. Duk da magaji na wallahi zai zama kudu ya buga dambe ko gudu ma zai dambe da Alasan. Billahi allazi la ilaha illa huwa nasu Allah zai buge shi. In so in mun koma gida mu yi zumunta.
Shikenan ka bashi hankuri ka ce mai ya ɗau haƙuri.
A wallahi ba ku ba shi haƙuri ce mai zai mai kai ka.
Kuma nan inda ka zauna jiya baka san wurin gurma da na ka zauna ba ko ka san da su Wai don kayi jayayya Ka a wani abu da ya faru jiya Alhaji Hali, ban san kila ko kai ka kula ba.
Ai challenge da ni. Mun yi challenge da wani wallahi.
Shagon Kosila ya yi daga gurma da ya hito.
Na gane duk abin da aka yi wa ina nan.
Mi kaka tunanin wannan hikimar?
Ya tafi can.
Hikimar mi ce wannan?
Ai nan shi an muhalin hitina mu da wani.
Tau.
Shina nan zaune gehe gare na ce yaji ina nisa fa damben da an kai da tambola da ina sai ce amma hali ka shekara 52 ko? Sai ce mai ainihin 50 ba ɗaya gare ce wallahi ƙarya ta. Ka hi su waɗanga labarin da haka bai.
Na'am.
Sai dai aka ce ai ga kusila ya ce ya to cikin dannin kwanon gurma ɗin ce to Allah ya akwai ɗan gurma da wurin gashi ba ɗumi don Allah. Ni ce lalaci ya ƙare gare ku. Don ku hituwa kun kai kun ka faɗa wa duniya kuma abin nan na aji da yanzu har shekara 100. Wallahi ba mu iyawa. Mun ban mu alasa mota ba mu imai. Ni ce da ni buga ma gundumi waya ce Allah shi isa mai gare ku ga yan gurma da ni ce Allah yan dan gurma ina shi ba wani.
Allah ya kawo tuna baba ya min kira biyu baba gundumi kahin a fara damben nan ban samu ne daga ba kama tuna min zan kira shi.
Allah shi Wallahi sai ni kire ni ce wallahi ga abin da yaran sun kai ce Allah ka isa mai. Ni ce za ka ku da annan tare da mu. To da Allah ku kama bakin ku bari kudu su taho mu yi ko mutanen Sokoto waɗanda sun ka shiga da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da 'yan tireda da 'yan mi da waɗanda sun ka sun ka yi tsaye-tsayen bansora da inda an ka yanke kuti-kuti har da kurɓa an biɗo babu abin da ba a yi ba.
Inna lillahi wa
Amma dai duk an ƙare roƙon Allah shi adda tasiri.
Roƙon Allah shi ya tasiri.
To shi ya aiki.
Ta. Bari in ɗauko maka wasu maganganu guda biyu tunda kana cikin hili abin ya faru jiya.
Lokacin duk da wagga tambaya zan yi ma Alasan ita bayan ka tashi daga nan. An kira Alasan, an kira Alasan, an kira Alasan, ya ƙi hitowa. An tura saƙo, an tura manya, an tura ƙanana, an ce ya hito, ya ƙi hitowa, yana can cikin dagan nan. Har mutane sun ɗauka ma bai damben nan gajiya. Lokacin da ana kira ne ya ƙi hitowa, kai mi ka faruwa? Ka tunanin haka ya kace bai iya damben ne zai ba da mota ko
Aminu, don Allah, Aminu, Aminu, don Allah ka sai.
Ka taɓa ganin ɗan dambe za a damben gasa da shi a yayi minti 10 ana kira ne abokin karawa ta ya hito ya ƙi hitowa?
Wanda Allah.
Anya ba tsoro na jiya ba jiya.
Shin shi Alasan samna na?
Kamar yaya?
Ko shi kenan tuwa ɗaya zai yi, ɗaya ya to da an kire sai shi taho. Ko shi bai da shirin komi, kwanci ɗaya zai yi a yi dambe. Kuma wanda kamin shi to an haɗa mai shirin garin ga. Kuma mu mun haɗa mai yan kallo ka kashe ɗan dambe.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mun haɗa mai, an haɗa mai. Waɗanda sun ka gabata ga dambe, waɗanda a da sauran rayuwa, sun haɗa mai abin da aka yi Sakkwato.
Gaskiya ne.
Shi kenan don an to ka sani ko wani kira ne ma akwai wani ƙullalla ciki.
Gaskiya ne.
Tunda tuwa an kai an hakiyo shi da yan gurma da yan Jamus. Ai ina zaune ce bari ta in sha sigari, ina nan gehe Tambuwa ya to ce kowa ya dora bugun mutane.
Haka.
Kowa ya jaye a ba Allah san wuri. Ni to shi ammi kai abin da addamu ne mu gare mu suka.
Suka.
A ce an kira Kwasila ya hito hilin dambe, an kira Alasan kira uku shi hito, in bai hito ba to an buge shi ga dambe. To mu shi abbakin ciki wanda za mu dawowa da shi.
Ko Alasan ya karɓi laspika ya ce ya bari a ban ma a ba shagun Kosila ya mota.
Shi ce kasa. Ai ta tallau daga ɗuma, ai za a kira Alasa a shirya da shi su yi duro, ai za a ce za a ba shi wani abu shi bari Kwasila ya buge shi. Ni ce a in dai ana haka, ni ko na rantsi da Allah na bashi.
In dai ya yadda ya keja.
Wallahi na bashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma alhamdulillah, ni ya darajanta ne, ya mutunta ne, ya girmama ne, ya gwada min wata tsiya nake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda ya buga dambe wa da kasan wanda ya tocin jirgin sama. Dole ko jirgin sama an kasa kai kasa ya kai ba mutum bai wuce damben da Allah sai ko jirgin sama an
Irin mutanen da sun karako shi zai hito kai gari, ni abin ya dan bani mamaki. Kusan in ce kusan mutum 300 bayan Alasan daga can daga te kafin ya hito ya kai gari. Ni wannan abin ka nuna.
Aminu, wato maka san duk sadda waɗanga sun ka ce ba su son wani ba, Allah shi na tusa ma wasu Son ne.
So ne.
Ai na ce ma an so a mai da dambe siyasa. Duk kiyaye kasa mutanen Sokoto akwai wani abu gare su waɗanda yana daga cikin nasarorin wasu 'yan siyasa waɗanda da waɗannan abubuwan sun kai nasara. Wato duk sadda an ka ci amanaka, to shi ko mutumin Sokoto zai ga kai shi kaso.
Gaskiya ne.
Zai ga an cewa wani ba daidai ba, ni wallahi da yanzu na kulla soyayya da shi. To yana daga cikin wanga abin samun nasarorin 'yan siyasa Sokoto.
In an ka cuci mutum.
Awo, ka san an taɓa yan matsala, an taɓa samun ta misali da Aminu Waziri ta majalisa. To daga gare ta shi ke sai aka ɗora ganin an wa Aminu ba daidai ba, kowa koma shi ya kaso. Irin wanga matsala an huskanci irin ta da mai gidanmu misali Magatakar Dawa Maku.
Gaskiya ne.
Kuma duk an kawai gari mutane, to ka san ganin tausayi gare su.
Kwarai da gaske.
To wannan abin, alherin wannan abin ya shahi Alasan Sakkwato. Koma da cewa mutane sun yi tsaye Sakkwato, kara za awa gida, ɗan gida za a yi, Kwasila zai cin mota. Shi ko wani na nan da aka yi wannan ɗumin sai ce a to wallahi yaro gada abu da muke ni wallahi ma gudu ma ɗan kai, amma na riƙe Allah ne shi ne ka so ya ci mota.
Gaskiya ne.
To wannan abin Allah ya wa Allah ta hikima jiya. Sai maimakon shi wuce da mutum 200, sai wuce da mutum 500 masoya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda in ka duba duk wanda shekaran jiya stadium ya yi kiyayya da Allah ya an ka raba biyu.
Duk sun dawo jiya suna sare.
Wallahi Wallahi an raba biyu jiya, kai ka san rabi na rabi ɗaya sun kai kiyayya da shi.
Gaskiya ne.
To wai to yana kuwa, tun da Alasan na kabra ta yi, babu mai kuwa, ba mai magana. Mu ɗaya ka kuwa, kuma ni ba ko kuwa ba kuwa ta da kai ba.
Gaskiya ne.
Tun da na san abin da an kawo yaron, ba wannan bugun an gaba na ba. Ni in gane ne yana wuncila ga ƙasa ɗaya an buƙata.
Ka dai gane shi kawai ya faɗi ya mulmula ya dai.
Kujerun da na roba duk tsallake sun yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi tsallake sun yi.
Alhaji Hali, kana nan lokacin da coach ɗin Kudu ka ihu yana cewa sai an hidda wani, sai an hidda Aibu Hassan ɗan kokowa.
Awo.
Yana cewa ya kulle musu yaro, da gaske ya kulle musu yaro?
Komi bai yi ba. Shi dai lalura ce ta gitto da shi ya to Sokoto, amma wallahi ba lo Allah mutane ka koma mahaukata. Ni ruwa a da dambe.
Gaskiya ne.
To To tsaya.
Shi soyayya ta kawo shi fa.
Shin duk nasarorin da Allah sai samu jihar Sokoto, duk sannan akwai Aibo ya same su.
Soyayya Alhassan ta kawo shi. Aibo bai taho ba, Aibo bai zo ba.
To sai yanzu ya samu nasara don ya taho, wala komai bai ba abuta.
Abota ta an ce mai za a dambe final na mota ce bari ya to shi kallo da ido ne tana dan kokowa na.
Kuma yana tashi an kai kisan.
Komi bai ba wallahi.
Duk zaman da ya nan ba a yi kisa ba sai da ya tashi.
Aminu, don Allah mutane na don Allah shin wai su duk mutane saboda da ka ta roƙon Allah, na waɗa ma roƙon Allah Aminu, na waɗa ma roƙon Allah.
Gaskiya ne.
Roƙon Allah aga Sakkwatawa.
Gaskiya ne.
Allah ka yadda wani kunya, Allah ka bari Allah sai mu
Ga irin coach iri ne ya zo ya ce a tada wani kulli ya kai. Ya kamata a ji haka ga mai horar da ɗan wasan dambe ya ce an kulle ɗan wasa ne wani ya tashi?
A'a, ai duk mun ne waɗanda abubuwan duk muna ji. Gaban mu akai kuma muna ji. Ai babu ai wallahi tsoro na. Wallahi jin tsoro na. Na faɗa ma ai to Alasan dambe. A Aminu ka duba a gani. Tun wanda ya fara dambe da Kwasilaye kai kaga abin da aka yi.
Na gani.
Wallahi shi Alasan iyakar gaskiya ta mota to bida.
Kuma ita ya taho nema ya ci.
Kuma turmi uku abai ka sai ba ko na huɗu ya faɗi. To ka san wani an kai faɗuwar tattawo. Shi Alasan nasara to bida. Mota shi ka so. Buge shi ka so shi suma. Ka san abin da Kwasila ya ta bida. Tsallakan layi.
Shi layi ya
Ka tambaye duk wanda alƙalin tsohon ɗan dambe zai faɗa ma ga ɗumi. Ni ɗaya ni shi wallahi. Ni wanga ɗumi wallahi ko ji shi gara ya ji shi. Shi Kwasila ya tsallakan layi ya ka a ce ya tsallake layi ya faɗi. Don haka kaga hankali ne ya kau ga kai bugu.
Kwarai da gaske.
Hankali ne ya gudu ya san bai tsaya ma Alasan kuma 'yan kallo sun san bai tsaya ma Alasan.
Gaskiya ne.
Don haka bari ya ta yi kariya kai ne kai ya faɗa ya tsallake layi a ce ya faɗi. Shi ko Alasan ba layi ya kabi ɗa ya san da ɗaya shi ba a koro shi ka kora.
Gaskiya ne.
Don haka shi sannan ma yake da kwam ɗin samun bugu ne mabuga.
Gaskiya.
Kuma kaga wanga abin shi an kai kowa alƙali ya ga abin da an kai.
Wannan gaskiya ne.
Layi ya ta bi tsallaka kan a ce ya faɗi. Shi ko Alasan mabuga ta yi biɗa.
Gaskiya ne.
Ko da ya to an kai taho mu game da shi. Sai ga shi ya laɗe nan da Allah da kasan mi yana yaro jariri yana kwance yana birkiɗa wurin kwana. Ya yi birkiɗa ya koma miƙiya ya koma faɗuwa ne cewa an gama.
A zai hali kafin ita wagga gasa babu maganganun da ba a yi ba. Cewa Tambola ya sai da mota. Tambola ya yi mi. Tambola ya yi mi. A wannan gaba mi za ka ce kan Tambola shi da ya shirya wagga gasa?
Wato akwai wani abu wanda ga Tambola. Mutum na wanda bai so a ce ya kasa, duk da Allah ɗaya bai kasawa.
Gaskiya.
Irin abubuwa na dambe in yi mishi adalci. Mutum na bai son wanda a watsa mai ƙasa. Sannan Tambuwal bai yi kama da masu talaucin da ka iya sai da mota bai hana ta in mutane na da hankali. Amma in an kai mota an ɓoye sai da an kai fanar mai mota wanda an darbi mota ya same ta. To ni na gamsu da haka.
Gaskiya.
Amma ni na san bai hitowa ya faɗa ma duniyar Sokoto motar gwamna. Ai an azata kuma yau gashi an waye gari babu ta. To yanzu in babu ta yanzu jiya da Allah sai ya kashi. To in babu ta ina mota za ɗauko a bai.
Gaskiya.
Ba wai 'yan dambe ya muzanta ba, kai ne ya muzanta ga mai girma gwamna.
Gaskiya.
Yawa gwamna ƙarya cikin mutum sama ga 10,000.
Gaskiya ne.
Kuma yau ya to ya ci amanar gwamna, nan ya ce gwamna ya aza mota. Kuma an yi dambe an ƙare wanda Allah ba mota ya ci mota amma an kasa ba shi mota, Tambuwal ya sai da mota. Ni ban wa Tambuwal zaton irin wanga abin don wayayyen mutum na wallahi.
Gaskiya ne.
Ya waye sosai. Suna da ilimi gwargwado ya abin da Allah ba shi bai waye wannan abin.
Gaskiya.
Sai dai a ce min yana da ra'ayi.
Na'am.
To na dai yana da ra'ayi.
Na'am.
In don ra'ayi yana da ra'ayi.
Kafin a fara ita wannan dambe na jiya akwai wasu maganganu da ana ta ganin cewa ai mota bai kamata ta tsallake Sokoto ta je kaza ba daga je ka menene. Dan Liti ya zo ya yi wata magana. Ka ji magana nan ta Dan Liti wadda ya yi ma Sokotawa? Yake cewa tun da aka damben gasa Kano, aka damben sarauta ɗan Kano bai taɓa ci ba. Mutum guda ya taɓa cin mota Kano. Saboda haka mutanen Sokoto su yi hankuri duk wanda Allah ya ba a bashi. Tunda su ma 'yan Sokoto suna hita wani wuri nema.
Kwarai.
Ka ji wannan magana?
Na ji ta da baya ƙwarai.
Ya kakkalli wannan magana ta yi tasiri gidan damben nan?
Awo. Ta yi tasiri ga wasu, ta yawa wasu rashin daɗi.
Na'am.
Don cewa ɗan Kano bai taɓa cin mota ba. Don haka supporter na Kwasila ya ma'ana to su cire ransu ga mota ba ɗan Sokoto da cin mota ba. Ga manuhohin wasu ha su wasu haka za su ɗauka. Haka wasu za su ɗauka. Tun da Kano babu ɗan Kano da taɓa cin mota ɗan ba Ramadan ba.
Gaskiya ne.
Don haka Sokoto, don Basakkwace bai ɗauki mota ba, ba laihi na ba.
Ba laihi ba.
Amma fassara wasu kenan. Amma in ka duba, yana da wuya a yi abu a ce ɗan gida ya samai, ko bokan gida ce an kai bai ci.
Bai ci.
In ka diba. kuma mu yanzu ma mu ma ɗan Sokoto ɗauki mota ma mai an riba gare mu.
Wannan gaskiya
Ba za ba ko riba ta ba a ce ɗan Sokoto ya ci mota, tamban zali hujja.
Ni a hujja kan Hali Custom.
Yau ɗan Sokoto ɗauki motar ga ce za a kai ko ai taron dangi an kawa wancan. Ai magani sun kai mai. Ai kaza da kaza an kai mai. Ai ba a tsallaka Sokoto a ƙare lahiya.
ci su da yaƙi.
Abin da ya sa ni kowa jin da ni na ko Allah san jin daɗi.
Ko?
A wallahi wallahi, ko ba mota gaban su, amma na hishi jin daɗi, na rince da Allah. Tambani don mi?
Ni a hujja kashin.
Saboda mutane su gane babu mai yi bayan Allah. Cewa in ba ai kaza da wani ba abu bai yiwa, in ba ai kaza da wani abu bai yiwa, labari na shi Allah ya tsari tsari ne.
Gaskiya ne.
Don haka wanga abu na cikin alfaharin da ni in wani dan adam shi san ana jarabta shi.
Gaskiya ne.
Cikin jarabawa yake ta Allah.
Haka ne.
Ya ga dama ya bai, ya ga dama ya hana, kuma duk ya yi daidai kowane ya cikin waɗanga biyu.
Wannan gaskiya.
Don haka ni wallahi ban ko Sokoto ci mota, abin alfahari garan a ce yau cikin jihar Sokoto an taho an yi wasan dambe, an aza mota ko wadda ta wagga, amma wani ya ci ta ya tafi da ita garin su. Ba dan Sokoto ya ci ta ba, ɗan an ce dan Sokoto ya ci ta, abin bai shawa bisa ga a ce wani mutum wani gari ya ci ta ya Ni ai alfahari ne ka so da Sokoto, a ce Sokoto an ka aza kaza, dan kaza ya taho, wallahi ya nasara ta da motar nan ba.
Kai ka son ya je waje ya ciwo. To, Hali, nan za mu baka. Amma mi as saƙonka ga mutane na duniya? Ka san ita wannan mota da Alasan ya ci, abin nan yawa wasu daɗi, yawa wasu bai musu daɗi ba.
Kada Allah ya sa ya musu.
Ha, to mi as saƙonka gare su gaba ɗaya?
Kada Allah ya sa shi musu. Duk wanda ya ji ciwo an ci motar ga, Allah ya ƙara mai cin ciwo.
To.
To ka ji ciwo sai Allah shi wasu abin da yana yi don ka kai ɗin ne. Haka ya tsara.
Gaskiya ne. Haka ne, tabbas.
Tun da Allah ya yi halicci Alasan, ya rubuta ma Alasan ko tuntuɓe nawa zai da ƙafa.
Gaskiya ne.
Ya rubuta faɗuwa ko guda nawa zai yi ga dambe. Ya rubuta nasara ko guda nawa zai yi.
Gaskiya ne.
Ya rubuta kowace kalar gasa da an kai da wanda zai nasara da wanda zai rashin nasara.
Gaskiya ne.
Ni an ruwan Allah da tsarin wani can, shi ya ƙara nashi tsari.
Wannan gaskiya ne.
Don baka ji daɗi ba, wani ya mutu gaizar, ka mutu da baƙin ciki.
To, jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin Alhaji Hali Custom Sokoto da ya ba mu dama mun ka tattauna da shi. Ni Alamin Sokoto da na shirya da gabatar nake cewa ku huta lafiya.